DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Mu'awiya Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku a zango na biyu cikin shirye-shiryen da muka saba gabatar maku a kowace rana. Daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta ta Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, za ku ji cewar a Najeriya gwamnatin ƙasar ta soke faretin da ake yi don bikin murnar cikar ƙasar shekaru 65 da samun 'yancin kai. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta sanar da ɗage komawa makarantun boko har zuwa nan da makonni 2. To sai dai wasu malaman makarantun na ƙorafi dangane da haƙoƙinsu.
Ba mu samu utu ba, ba mu samu September ba. Kenan ya ne za mu ba ma mun magana ba a ce mu menene problem, menene problem. Wani bai da yan faran ma na ya koma gidan shi ma. Muke nan zamne a yanzu mun huto mun gaji da zama ne, ranmu ya ɓace ne.
Za a ji martani dangane da shirin shugaban Amurka Donald Trump na kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Akwai ƙarin wasu rahotannin, amma yanzu bari in miƙa ku ga Abdullahi Mamman Ahmadu domin ya bayyana maku halin da duniya take ciki.
DW labarun duniya.
Ukraine ta aike da dakarun sojan da suka yi shura wajen kakkaɓo jirage maras matuƙa a Denmark. Qatar ta jinjina yadda Amurka ta bata tabbacin tsaro na cewa Isra'ila ba za ta sake kai mata farmaki ba. Masu zanga-zanga da boren ƙin jinin gwamnati sun sake fitowa kan tituna a birnin Antananarivo na ƙasar Madagascar. Ukraine ta sanar da aike da dakarun da suka goge a harkokin kakkaɓo jirage maras matuƙa a ƙasar Denmark a wani mataki na kaiwa ƙasar ɗaukin gaggawa. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ne ya sanar da haka a yau ɗin nan, a daidai lokacin da ƙasashen Turai da Denmark ke fara wani gagarumin atisayin haɗin gwiwa da nufin yi wa Rasha farin ɗango wajen kakkaɓo jirage maras matuƙa da suka zargi tana amfani da su wajen yi wa ƙasashen barazana. Da yake batun a shafin na sada zumunta, shugaba Zelensky ya ce dakarun Ukraine na daga cikin bataliyar sojojin da suka sauka a ƙasar Denmark, kana kuma za su bayar da cikakkiyar gudunmawa ganin yadda suka yi shura wajen kakkaɓo jirage maras matuƙa na Rasha da take amfani da su wajen kaiwa ƙasar farmaki tun bayan soma mamayar da take wa Ukraine shekaru ukun da suka gabata. Qatar ta bayyana jin daɗi da gamsuwa game da tabbacin tsaro da ta samu daga Amurka bayan da Isra'ila ta yi alwashin cewa ba za ta sake kaiwa ƙasar wani sabon hari ba. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanarwa hukumomin Qatar wannan alkawari a yin tattaunawarsa da sarkin Qatar ta wayar tarho a ranar Litinin. Kana kuma hukumomin na Qatar sun tabbatar da cewa sun gamsu da yadda Isra'ilar da ƙashin kanta ta amince da cewa ta yi ɗan baƙara.
The security assurances and the commitments that were offered in the call yesterday by
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar kenan, Majid Al-Ansari, ke cewa tabbacin tsaro da kuma alkawarin da shugaba Donald Trump na Amurka da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu suka bayar a yayin tattaunawar su ta wayar tarho a jiya sun kasance masu matuƙar mahimmanci. Kana a ƙarƙashin wannan tabbaci, Amurka za ta ƙara jaddada cewa Qatar ba za ta sake fuskantar wani hari ba. Sai dai a taron sa na manema labaru, Mr. Al-Ansari bai yi wani a ƙarin haske kan ko ƙasarsa ta samu wani roƙon afuwa game da harin daga Isra'ila ba, da amma kuma ya sanar da cewa manufar Qatar ita ce na ganin irin wannan aika-aikar ba za ta sake aukuwa ba. An samu ƙarin hauhawar farashin kayayyakin more rayuwa da na bukatun yau da kullum a ƙasar Jamus a wannan wata na Satumba, a cewar wasu alƙalman wucin gadi da aka fitar a wannan Talatar. Rahoton wanda hukumar ƙididdigar ƙasar ta fitar ya yi nuni da cewa a wannan watan da muke ban kwana an samu ƙarin kaso 2 na tsadar kayayyakin masarufi da ababen more rayuwa a ƙasar Jamus, fiye ma da na watan da ya gabata da ya kasance da maki 2.2. Kana ma dai hukumar ta ce ko a watannin Yuni da Yulin da suka gabata, adadin ƙididdigar na kayayyakin tsadar, wato na tsadar kayayyakin rayuwa, bai wuce kaso 2 ba da ɗan ɗoriya. Jamus na daga cikin manyan ƙasashe na nahiyar Turai da ke ƙoƙarin shawo kan mahuhawar farashin tsadar rayuwa.
bayan masassarar tattalin arziki da tashin farashin makamashi da na abinci da aka samu a watannin baya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Masu bore da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati sun sake gama da jami'an kwantar da tarzoma a birnin Antananarivo na ƙasar Madagascar a wannan Talata, a ƙoƙarin da suke na ganin cewa shugaba Andry Rajoelina ya sauka daga madafan iko. A baya-bayan nan ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da rahoton kisan mutane akalla 22 tun bayan barkewar zanga-zangar ta ranar Alhamis, wacce har ta kai ga shugaba Rajoelina ya rusa majalisar ministocinsa a wannan Litinin. A cikin wata sanarwa da ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fatar, ya ce jami'an tsaro sun harbi masu bore da zanga-zanga, lamarin da ya sanadiyar mutuwar har ma waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, a lokacin da masu boren suka fara wawa a shagunan 'yan kasuwa don kwasar ganima. Ana ci gaba da tattaunawa a tsakanin gwamnati da jami'an man fetur a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar su ta PENGASSAN da ta tsunduma yajin aiki a wannan Litinin a tarayyar Najeriya, kamar yadda wani kusa a kamfanin matatar man fetur ɗin Dangote ya sanarwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP a wannan Talatar. Ma dai yajin aikin da ke zama karo na biyu a tsukin wata guda ke barazana ga samun wadataccen man fetur da sauran dangoginsa a faɗin ƙasar da ke jagaba a fannin tattalin arziki da man fetur a yammacin Afirka. Baya ga yajin aikin ma dai, ƙungiyar ta kuma sanar da matakinta na dakatar da isar da ɗanyen mai da iskar gas zuwa matatar man fetur ɗin Dangote, wanda kamfanin ya ƙalubalanci haka a gaban kotu. Wasu daga cikin masu boran ajiya sun toshe ofishin kamfanin na mai na ƙasa na Nigerian National Petroleum Corporation NNPC, in ji wasu kafofin sada zumunta da ma kafofin yaɗa labarai na cikin gida. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Mu'awiya.
Abdullahi Mamman Ahmadu kenan wanda ya fassara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau za ku ji cewar a Mali gwamnati na ci gaba da farautar ma'aikatan bogi sama da su 30,000. Muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da kuma Lafiya Jari. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. Amma yanzu bari mu fara rahotannin namu akan rikicin Gaza, inda ake samun martanoni mabambanta dangane da shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar don kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Sai dai a yayin da wasu ke maraba da wannan mataki, wasu kuma suna ci gaba da yin takatsantsan da shirin. Daga yankin Gabas ta Tsakiya ga rahoton da Mahmud Yaya Azare ya aiko mana.
Shirin da shugaban na Amurka Donald Trump ya gabatar a yayin ganawarsa da 'yan jarida tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya kaiwa shugaban na Amurka ziyara, an masa lakabi ne da Peace Plan, wato shirin zaman lafiya. Kuma kamar yadda shugaban na Amurka ke fayyacewa, wannan zaman lafiyan ba zai takaita ga zirin Gaza kaɗai ba, har ma da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗayansa.
Today is a historic day for peace. And
Ya ce yau wata rana ce da ke cike da tarihi kan batun samar da zaman lafiya, ba a zirin Gaza da Isra'ila kaɗai ba, har ma a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗayansa. Zaman lafiya ne da zai share fagen bunƙasa tattalin arziki da zumunci tsakanin ƙasashen yankin baki ɗaya, ƙarƙashin yarjejeniyar neman dunkulewar zuriyar Annabi Ibrahima. Na ji daɗi da irin goyon baya da bai misaltuwa da wannan shirin ya samu daga ilahirin ƙasashen yankin.
Incredible.
A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana jin daɗinsa da kuma yin lale marabansa da wannan shirin.
I support your plan to end the war in Gaza.
Ina goyon bayan wannan shirin naka saboda zai biya buƙatun Isra'ila da suka sanya ta ta ƙaddamar da yaƙin kan zirin na Gaza. Wato shine dawo da waɗanda ake tsare da su da raba Hamas da mulkin zirin na Gaza, gami da samun tabbacin cewa zirin ba zai sake zama barazana ga tsaron Isra'ila ba.
Never again poses a threat to Israel.
Shi dai wannan shirin da ke ɗauke da sakin layi 20 ya fayyace matakan samar da zaman lafiya mai ɗorewa a zirin na Gaza, kama daga kawo ƙarshen yaƙi da ficewar dakarun Isra'ila daga zirin, Gami da sakin ilahirin waɗanda Hamas ke garkuwa da su a madadin sakin ɗaruruwan fursunonin Falasɗinawa, har ya zuwa ga sake gina zirin na Gaza da tafiyar da ikonsa ƙarƙashin gwamnatin gamin Gambiza da za ta ƙunshi ƙwararrun Falasɗinawa da na ƙasashen ƙetare. Shirin da ya fayyace cewa shugaban Amurka Trump ne da kansa zai zama shugaban zirin na Gaza, a yayin da tsohon Firaministan Burtaniya Tony Blair zai zama masa Firaminista, da za su gudanar da gwamnatin riƙon ƙwarya wacce za ta share fagen kafa ingantaccen tafarkin dimokuraɗiyya a zirin na Gaza. Tuni dai shugaban Falasɗina Mahmud Abbas ya yi lale maraba da shirin.
رفض المخططات الإسرائيلية.
Ya ce wannan shiri ne da zai lalata mungun tanadin Isra'ila na ƙoƙarin da take na mamaye zirin Gaza da yankin gaɓar yamma da kogin Jordan. Zai kuma lalata zagon ƙasan da Netanyahu ke yi wa kafuwar ƙasar Falasɗinu.
وتولي دولة فلسطين.
A yayin da ake jiran martanin ƙungiyar Hamas kan shirin da ta ce tana markaratun ta nutsu, ita kuwa ƙungiyar Islamic Jihad cewa ta yi shirin ba cinyar ba kafar baya ne ake so a yi wa al'ummar Falasɗinawa ta hanyar maye gurbin mamayar da Isra'ila ke musu da mamayar Amurka. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga batun yankin Gabas ta Tsakiya yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da ɗage lokacin komawa makarantun boko a wannan bana, inda ta kai shi zuwa ranar 15 ga watan Oktoba, sakamakon abin da ta kira rashin kammala gyare-gyaren azuzuwa a wasu wuraren ta sabili da yanayi na damina. Sai dai tuni wasu ke kallon matakin na gwamnati da wani ido na daban, ganin yadda ko a jiya Litinin sai da malaman makarantu 'yan kwantaragi suka sha barkonon tsohuwa daga 'yan sanda a ƙoƙarin su na neman a biya su albashin su na watanni 2 domin shirya komawa makarantun. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Yamai.
A sanarwar da ta fitar, gwamnatin ta Nijar ta ce tana mai sanar da jama'a masu ruwa da tsaki kan harkar ilimi na cewa ta ɗage komawa makarantu na shekarar karatu ta 2025-2026 da ta kamata a koma a ranar 1 ga watan Oktoba ya zuwa ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. Kuma gwamnati ta ce matakin ya samo asali ne sakamakon buƙatar baiwa gwamnonin jihohi da ma shugabannin gundumomi zuwa ga na ƙananan hukumomi dama na su tabbatar da cewa an daidaita komai, musamman ma azuzuwan karatu, waɗanda har yanzu ake ci gaba da zama a cikinsu a wasu wuraren sakamakon matsalar ambaliyar ruwa. Sai dai da yake mayar da martani kan wannan mataki, magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta Sinan, Malam Lawali Isufu, ya ce matakin ya ba su mamaki.
Akwai matsaloli da yawa tunda albashi na malaman makaranta na yau 30 muke ga watan Septamba ba malamin makaranta guda wanda ya samu albashin shi. Yan kwantaragi suna ma neman albashi na wancan wata na Ogista. Akwai harka kayan koma lakwal na wani kaye wani wane ne wanda duk shekara gwamnati ke san shi ba da bana ba a ganin shi ba.
A fuskar makarantu masu zaman kansu sun ce su da a shirye suke, koma da yake duk da ragowar kuɗaɗen da aka yi na karatu sun lura cewa mutane ba su da kuɗi a hannunsu domin babu irin wannan alamu na zuwa dafifi domin rubuta yara a makarantu kamar yadda aka saba. Alhaji Maji shine darakta janar na makarantun Avenir da ke unguwar Aeroport.
Mu ba abin da za mu ce sai dai mu dogara ga wannan, kenan za mu koma 15 ga wannan watan. Mun ci gaba da shirye-shiryen mu insha Allah. Duk da rage da an kai saboda mutane ba su da kuɗi, kenan babu wani dafifi da za a samu na abin ga mutane ba su da kuɗi. Sa cikin halin rishi. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi ta lahiya a ƙare ta lahiya kuma.
Ɗaga lokacin komawa makarantun da ya biyo bayan wata matsala da aka fuskanta wanda har sai da 'yan sanda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa mata malaman makaranta 'yan kwantiragi bayan da malaman suka yanke shawarar tare hanya domin nuna kosawarsu da halin koyin kula da suka ce an nuna musu yayin da suka je neman albashinsu. Maryama Ali malaman makaranta ce 'yar kwantiragi.
Ba mu samu utu ba, ba mu samu September ba. Kenan ya ne zami? Ba ma mun magana ba a ce mu menene problem, menene problem. Wani bai da yan furan ma na ya koma gidan shi ma. Muke nan zamne. A yanzu mun huto mun gaji da zama ne, ranmu ya ɓace ne. Kuma ga yanzu kilmojan ga polisai sun mu tsaye, mu kuma durwakin muke rebandike. Gwamnati daga tausan mu ta ga kukan mu. A yi rekiritan mu, ga mu nan mun ta shekara 20.
Sai dai da yake magana kan wannan batu na ɗaga lokacin komawa makarantun da ma cece kucen da ake yi a wannan fanni na ilimi, Dr. Amadu Rufai Lawal na ƙungiyar Kwade, bayan da ya yaba ɗagawar, ya kuma ce ala tilas fa sai mutane sun ba da goyon baya.
Muna cikin lokaci wanda in aka sa haƙuri gaba ana ganin ƙarshen komi. In aka ce ba za a haƙuri ba kawo ba mu iya gina ƙasanmu. Ya kamata a ce 'yan ƙasa sun jajirce, sun yi haƙuri saboda a samu a gina Niger ta ɗiyanmu ce, ta jikokinmu ce.
Gwamnatin dai batun kammala gyaran azuzuwa ne dai ta sa a gaba kan dalilanta na ɗaga lokacin komawa a makarantun. Sai dai bata taɓo batun isar da kayayyakin aiki na makarantu ya zuwa yankuna daban-daban na ƙasar ba. Koma da yake magatakardan ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan ya ce ya kamata a nan gaba gwamnati ta rinka dogon nazari kafin ɗaukar musu duk wani alkawali. Domin a cewarsa rashin cika alkawali ne ke janyo duk wani cece-kuce wanda ba shi da wani amfani ga ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Shirin da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba ga mu saurari wannan. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnati ta sanar da soke faretin da ake yi don bikin murnar cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai, abinda zai rage armashin bikin ranar samun 'yancin kan Najeriya, musamman ga ɗimbin 'yan ƙasar da suka haɗa da yara ƙanana da ke sha'awar faretin. Tuni dai wannan ya sanya mai da martani saboda yawaitar ɗage faretin da ake ta fuskanta. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Haka bagatatan ne dai gwamnatin Najeriya ta ofishin sakataren gwamnatin ƙasar ta sanar da soke ɗaukacin faretin bikin ranar cikan Najeriya shekaru 65 na samun 'yancinta. Bayan kwashe lokaci mai tsawo ana shirye-shirye har da atisaye na jami'an tsaro da farar hula da kan hada da ɗaliban wasu makarantu da akan yi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Akan yi amfani da wannan rana wajen faretin don tunawa 'yan ƙasa, musamman ma da yara ƙanana ɗalibai, irin gwagwarmayar da ƙasar ta yi, wanda kan iya taimakawa wajen tunatar da su ƙoƙarin da aka yi na samun 'yancin Najeriya da kasancewarta ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Ko da yake gwamnatin bata ba da wani dalili ba akan soke faretin. A bikin ranar dimokuraɗiyya dai shugaban Najeriya ya suɓula matakala a wajen irin wannan fareti. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti masani ne akan al'amuran yau da kullum da ke Najeriya.
Irin tsare-tsare na tattalin arziki da aka ɗauko tun daga shekarun 1986 na tsuke bakin aljihun gwamnati. Irin wannan abubuwa ɗin da suke faruwa yana ƙara cire kishin ƙasa a zukatan al'umma.
Shekaru 65 ga ƙasa muhimmi ne, musamman ƙasar da ta samu kanta a tafarki na dimokuraɗiyya da bisa tsari ake mashi kirari da mulki na jama'a domin jama'a. Amma akwai tababar akan irin ci gaban da Najeriya ta samu shekaru 65, inda mutane da yawa ke wayoye suna ma tambaya shin akwai dalili na yin biki a bisa halin da ake ciki yanzu a tarayyar Najeriya. Malam Muhammad Idris, ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, na mai bayyana cewa dalilan man aka fara kidaya su ba za a iya gamawa ba.
Cikin shekaru 65 idan ka duba da makarantu nawa ke gare mu, asibitoci guda nawa ke gare mu, wurare nawa ke da hanyoyi da za a iya bi. Ai kaga an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Akwai ƙalubale kuma ba mu taɓa cewa babu wannan ƙalubale ba. A kowane lokaci za ka ga cewa idan misali a harkan tsaro an samu ƙalubale, a harkan tattalin arziki an samu ƙalubale, harkoki da yawa akwai ƙalubale, amma yanzu tsakani ga Allah ana samu ci gaba a ƙwarai da gaske. Ai shekaru ɗan kaɗan baya tashi ma daga nan Abuja ka nufi Kaduna sai ya zama matsala. Yanzu ba ma mai wani tambaya, ɗaukar mota kawai kake ka buga, ba ma mai tambaya. Da ko cewa ake sun hito, dole a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙasar nan ta ci gaba. Ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa.
Soke fareti na ranar 'yanci a Najeriya na neman zama ɗan kullum a cikin ƙasar. Tun daga lokacin da ƙasar ta fuskanci matsaloli na tattalin arziki zuwa na rashin tsaro. Wannan ya sanya murna komawa ciki ga ɗimbin yara a ƙasar, musamman waɗanda ke makaranta.
Malam Hassan Sardauna malamin makaranta ne da kan yi sharhi akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya.
Wannan soke faretin nan a daidai kusan goshin magaribar 1 ga watan Oktoba, inda Najeriya za ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai, ya ki hankalin mutane wajen bawa duniya mamaki da kuma alhini na ganin abu ne al'ada da aka saba yin shi, yau an dakatar da shi rana tsaka ba tare da wani kwakwaran bayani ba. Wani abu ne abin dubawa kuma abin tada hankali.
Gwamnatin Najeriya ta dage kan cewa soke faretin ba zai rage wa bikin cikar ƙasar shekaru 65 da samun 'yancin kanta armashi ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Daga Najeriya sai kuma ƙasar Mali, inda gwamnati ke ci gaba da farautar ma'aikatan bogi da aka kiyasta sun kai su 36,000 domin rage kuɗaɗen da ake kashewa. Sai dai wannan mataki ya raba dubban ma'aikatan gwamnati na zahiri da albashi na watanni 3, lamarin da ke haddasa gunaguni a cikin ƙasar. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa muna.
Gwamnatin mulkin sojan Mali ta fara bayar da wa'adin wata guda ga ma'aikata don su yi rajistar da ke ba da daman tantance su. Sai dai daga bisani ta sauya wannan matsayi nata, inda ta ba da izinin dakatar da albashinsu na tsawon watanni 3 farawa daga watan Satumba. Wannan mataki ya hasala gamayyar da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar 15 ga watan Oktoban 2016, wacce ta haɗa mafi yawan ƙungiyoyin makarantun firamare da sakandare na ƙasar Mali. Saboda haka ne ta aika da doguwar wasiƙa zuwa ga gwamnan Bamako, inda ta buƙaci a yi watsi da batun dakatar da albashin malaman 'yan kwantiragi waɗanda suka riga suka yi rijista. Suleiman Mika Ilamaiga na ƙungiyar malaman makarantu na ƙananan hukumomi ya nuna shakku kan amincin adadin ma'aikatan gwamnati 36,000 na boge da aka ce an bankaɗo.
Vraiment, c'est exagéré. Il y a quand même nos collègues avec lesquels nous avons fait
Ya ce gaskiya an wuce gona da iri. Akwai abokan aikinmu da muka yi rijista tare da su, amma aka sanya sunayensu a jerin waɗanda ba su yi ba. Wannan ya nuna cewa akwai ma'aikata da dama da aka san su da suka samu kansu a sahun waɗanda ba a tantance ba.
Malheureusement, leur nom sur les listes des non-enrôlés.
Gwamnatin Mali ta kiyasta cewa tana asarar biliyan 48 na sefa ta hanyar biyan albashin ma'aikatan boge waɗanda suka kai kashi 5 daga cikin ɗari na yawan ma'aikatanta. Amma a baya, Bamako ta ɗauki matakin inganta harkokin jin daɗin ma'aikatanta ta hanyar kawar da ma'aikatan bogi. Sai dai da alama wannan tsarin ya haifar da kurakurai. Farfesa Luseni Bengali, babban sakatare janar na ƙungiyar jami'an kiwon lafiya, kuma ma'aikaci a asibitin ƙwararru na Gabriel Toure, ya samu kansa a jerin waɗanda aka cire sunayensu a rukunin ma'aikatan gwamnati, duk da takardar rajistan zamani da ya mallaka tun shekara ta 2023.
J'ai le ticket ici que je vais vous présenter. Maintenant, peut-être il y a eu des problèmes techniques et
Ya ce ina da tikitin rajista a tattare da ni wanda zan iya nuna muku. Akwai ma'aikata da yawa da ke cikin wannan hali, watakila akwai matsaloli a kwamfuta. Ga waɗanda suke Bamako yana da sauƙi a magance matsalarsu, amma ga waɗanda ke tashi daga sauran sassa zuwa Bamako don a yi rajista akwai wahala. Ni na shafe sama da shekaru 30 ina aiki, kuma an tantance ni fiye da sau huɗu. Amma wannan shine karin farko da aka ce ni ma'aikacin bogi ne.
Contrôlé plus de quatre fois. Donc là, c'est la première fois qu'on dit que là, je suis fictif.
Bayan wani taro da aka yi tsakanin hukumomin Mali da ƙungiyoyin ƙwadago, an fara samun daidaito domin ma'aikata 6,000 da aka yi kuskure wajen tantance su su samu albashinsu. Sai dai gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta yi barazanar shiga yajin aiki idan har aka dakatar da albashin membobinta. Kuma wannan barazana na iya kawo cikas ga komawa makarantun boko a ranar 1 ga watan Oktoba.
Rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana kenan. Da kuma wannan rahoton muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi maku tanadi a wannan zango. Sai dai kar ku manta muna dakon ra'ayoyinku da za mu karanto dangane da rahotannin da muka gabatar maku nan ba da jimawa ba. A gaba kaɗan za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, amma kafin lokaci yanzu bari mu sarara. To Madalla, yanzu kuma lokaci yayi da za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, za mu fara ne da shirin siyasa.
DW Duniya mai yayi.
To ma sauraro, shirin na yau zai mayar da hankali ne kan dambarwar zaɓen ƙasar Cote d'Ivoire na 2025, inda shugaba Alassane Ouattara ke neman wa'adin mulki na huɗu bayan ya kawar da duk wasu jigajigan 'yan adawa da ka iya kawo masa cikas a ƙoƙarinsa na yin tazarce. Muhammad Tijani Hassan ne jaye da akalar shirin na yau, sai a gyara zama a biyo mu sau da ƙafa.
Ai duniya mai yayi, komai fa akwai lokacinsa. Yau na zo dan na waƙe shiri na siyasa. Siyasa. Allahu ka ban basira na waƙe shiri na siyasa. Siyasa. Shiri ne dan ci gaban mu ga duka al'ummar ƙasata. Ai duniya mai yayi, komai fa akwai lokacinsa.
Tuma Dalla. A ranar 25 ga watan Oktoba na wannan shekara ne 'yan ƙasar Cote d'Ivoire ke kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa a tsakanin 'yan takara biyar da za su fafata da juna, ciki har da shugaba mai ci Alassane Ouattara da ke neman wa'adin mulki na huɗu. Sai dai wannan zaɓe zai gudana ne cikin yanayi na yin watsi da takardun takarar manyan 'yan adawa da suka haɗa da tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo da tsohon firaminista Guillaume Soro da tsaffin ministoci Tidjane Thiam da Charles Blé Goudé da kuma Pascal Affi N'Guessan. 'Yan takara biyar kaɗai ne Majalisar Koli ta Cote d'Ivoire ta amince da takardunsu daga cikin 'yan siyasa 65 da suka nuna sha'awar neman kujerar mulki. Abokan hamayyar da za su fafata da Ouattara da ke kan madafun iko tun a 2011 sun haɗa da Jean-Louis Billon da Simone Ehivet Gbagbo da Awa Dommelon da kuma Henriette Lagou. Sai dai tun kafin alala, wasu masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Gambo Alhaji Sani, malami a jami'ar André Salifou ta birnin Zinder, na kallon wannan zaɓe na Cote d'Ivoire a matsayin jirwaye mai kama da wanka.
Ana iya cewa an san macito kafin yamma ta ƙare, tunda ba wani ba za a yi sabon lale ba. Shugaban ƙasa mai ci yana takara kuma a gaban adawa da take rabuwar kawuna. Tabbacin rabuwar kawunan adawa da ya kasance duk wanda suka nemi takarar nan su yi takara da Ouattara, in ku duba wasu shiga-shigan wanda ba samu damar tsaya takarar nan ba, duk sun huto daga cikin jam'iyya guda, musamman ku ɗauki shi Gbagbo da shi ne madugun FPI a cikin shi, yau ya raba gari da tsohon hannun daman shi Charles Blé Goudé, ya raba gari da matarsa, ya raba gari da firaministansa Affi N'Guessan. Kenan da wargazuwar kan 'yan adawa da tsaya takarar shugaban ƙasa mai ci da rashin kasancewar irin su Gbagbo, irin su Tidjane Thiam, shi zama to san bace zaɓen nan tuntuni an san macito kahin yamma ta kare.
An dai daɗe ana hasashen cewa ko Alassane Ouattara mai shekaru 83 a duniya zai haƙura da gadon mulki bayan share shekaru 15 yana jan ragamar Cote d'Ivoire, kafin ya fito shi da kansa a ƙarshen watan Yuli na wannan shekara ya sanar da cewa zai tsaya takara domin yin tazarce. Shugaban da wasu ke ganin yana da kusanci da ƙasashen yammacin duniya, musamman ma Faransa, ya kafa hujja da cewa zai yi takara ne domin ɗorawa akan ayyukan da ya fara na dawo da ƙasar da ke yammacin Afirka cikin hayyacinta, musamman ma kawar da barazanar tsaro da kuma uwa uba farfado da tattalin arziki da ke tangal-tangal.
Après mûre réflexion, je vous annonce que j'ai décidé d'être candidat.
Bayan dogon nazari, ina sanar da ku cewa na yanke shawarar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Oktoba na 2025. Na tsaya takara ne saboda kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya bani damar sake yin wani takarar wa'adin mulki, sannan kuma ina cikin ƙoshin lafiya domin yin hakan. Na sake tsayawa takara saboda ƙasarmu na fuskantar barazanar tsaro da ta tattalin arziki marar misali, kuma tafiyar da waɗannan muhimman al'amura na buƙatar gogewa da ƙwarewa.
Dont la gestion exige de l'expérience.
Ko da shike wasu na kallon matakin na Alassane Ouattara a matsayin yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya da kuma neman dawama kan madafun iko. Amma al'umma a Cote d'Ivoire sun aminta da manufofinsa na tafiyar da lamura, musamman haɓaka da tattalin arzikin ƙasar ya samu ta kashi 6% a ƙarƙashin mulkinsa. Baya ma dai ga haka, shugaban ya yi amfani da makamin da ke hannunsa Domin saka rudani a tsakanin 'yan adawa, lamarin da ya haddasa rarrabuwar kawunansu a maimakon cibrewa guri guda domin ƙalubalantarsa. Wannan nema a cewar Dr. Gambo Alhaji Sani, shugaba Watara ya yi rigakafin duk wani rikici da ka iya tasowa a ƙasar makamancin rikicin siyasar da ya biyo bayan zaɓen 2010 wanda ya laƙuma ɗimbin rayukan jama'a tare da dasawa Cote d'Ivoire babban tabo.
Ba za mu ce a'a ba za a iya saba rikita ba, amma ba mu da ƙarfin gwiwa. Me rashin ƙarfin gwiwar mu inda rikicin zai iya kasancewa lokacin da aka ce irin sa Gbagbo, irin su Tidjane Thiam ba su yin takara, kuma kaga ɗan yi kace na ce ga ɗan lokaci kaɗan, amma yanzu tuntuni ƙurar ta lafa. Kenan wannan samu da ya yi aiki na ƙasa na raba kawunan 'yan adawa, kuma ba za a iya hallo mance abu shi ma yana muhimmanci ko ka ƙi zomo kamata ka ce zomon nan ya iya gudu. Ƙasar Cote d'Ivoire ba ƙasa bace ta jiya, ƙasa ce wanda Watara ya farfaɗo ta ya gina ta. Kenan da abubuwan da ya na ayyuka kyawawa da kuma rabuwar kawunan da su 'yan adawa da suka yi, shi ke sa muke ganin ba lalle ba ne ba abin da ake zato na rikita-rikita ya sake ɓarke kamar da ya ɓarke a shekaran baya.
Jama'a ku biyo ni na rera don kowa ya gane siyasa. Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa. Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa ga duk ƙasa ta. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Duk da dai wannan dambarwa da aka shiga a Cote d'Ivoire, a karan farko an samu sauyi a dimokuraɗiyyar ƙasar, inda biyu daga cikin 'yan takara guda biyar da za su fafata a zaɓen ranar 25 ga watan Oktoban mata ne, da suka hada da Simone Ehivet Gbagbo, shugabar jam'iyyar MGC, da Henriette Lagou Adjoua da ke jagorantar haɗakar RPC. Ita dai Simone Gbagbo ta kasance uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo daga shekarar 2000 zuwa 2011, sannan kuma tana da ƙarfin faɗa a ji a fagen siyasar ƙasar. Haka zalika ta yi gwagwarmaya a ƙungiyoyin ƙwadago da na siyasa da dama kafin ta zama mataimakiyar shugaban majalisar dokoki kuma mai bawa tsohon mai gidanta shawara a lokacin da yake kan gadon mulki. 'Yar takarar mai shekaru 76 a duniya ta ce za ta ba da fifiko ne kan dawo da kimar dimokuraɗiyya da a halin yanzu ke da rauni a Cote d'Ivoire.
Le combat pour la démocratie demeure.
Mun rungumi dimokuraɗiyya, amma har yanzu muna ci gaba da fafutuka don tabbatar da ita. Mun yi gwagwarmaya domin samarwa yankuna 'yancin cin gashin kai, amma har yanzu da sauran aiki. Abu na uku da ke ci min tuwo a ƙwarya shine batun kiwon lafiya da tsaro da rayuwar ma'aikata bayan ritaya. Za mu yi aiki tuƙuru domin yi wa tsarin ilimi gyaran fuska.
Que l'école soit complètement réformée.
To sai dai Simone Gbagbo da ake wa lakabi da mace mai takalmin ƙarfe ta taɓa faɗawa komar kotu inda aka yanke mata hukuncin ɗauri na shekaru 20 a gidan kaso saboda rawar da ta taka a rikicin siyasar da ya biyo bayan zaɓen 2010 kafin a yi mata ahuwa a shekarar 2018. Wannan dalili ne ma ya sa batun haɗin kan 'yan Cote d'Ivoire ke zama ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da Simone Gbagbo ta ce za ta kuma baiwa fifiko.
La priorité, c'est de lancer un dialogue national.
Babban abin da zan ba fifiko shine ƙaddamar da tattaunawa a tsakanin al'ummar Cote d'Ivoire, saboda abu ne da ke ciwa da dama tuwo a ƙwarya. Ya zama wajibi a baiwa 'yan Cote d'Ivoire wannan dama.
Ita kuwa Henriette Lagou Adjoua ta kasance ministar kula da harkokin mata ta Cote d'Ivoire a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, kuma wannan na zama karo na biyu da take tsayawa takarar neman kujerar mulki. Sai dai a wannan karo 'yar siyasar mai shekaru 66 a duniya ta tsaya takara ne a ƙarƙashin inuwar haɗakar jam'iyyu masu fafutukar zaman lafiya da ake wa lakabi da GPP, kuma a faɗarta tsarinta ya ta'allaka ne akan mata takwarorinta.
Akwai batun ƙarfafawa mata gwiwa domin tsayuwa da ƙafafunsu da kuma daidaiton jinsi. A yanzu haka muna da doka da ta tanadi ware kashi 30 na muƙaman siyasa da naɗe-naɗe ga mata, amma har yanzu babu biyan buƙata.
Duk da dai waɗannan 'yan takara mata Simone Gbagbo da Henriette Lagou Adjoua na sa ran samun ƙuri'un magoya bayan Laurent Gbagbo da na Pascal Affi N'Guessan da kuma na Tidjane Thiam da aka yi watsi da takardunsu, har ma da na waɗanda suka yi wa jam'iyyar shugaba Alassane Ouattara tawaye. To amma wasu na musu kallon 'yan abu yarima a sha kiɗa. To ma sauraro, a nan ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin a madadin 'yan uwa abokan aiki. Muhammad Tijjani Hassan ke muku fatan alkhairi daga nan birnin Bonn.
Mu dai mun gode wa Allah ga Ta ai duniya mai yayi komai fa akwai.
To madalla, an gaishe da Muhammad Tijjani Hassan da ya hidimar haɗa mana wannan shiri. Yanzu kuma lokaci ne na shirinmu na gaba, wato shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda za mu nausa birnin Jos domin mu saurari shirin. Ai sauraro lafiya.
DW Lafiya Jari.
Sannan mu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin Lafiya Jari. Ko shin mai saurare ya san illolin rashin samun isasshen bacci ga lafiyan bil'adama? Kuma wasu dalilai ne kan yi sanadiyar rashin samun isasshen bacci? Waɗannan da ma wasu bayanan likitoci. Ku biyo mu cikin shirin. Ni ne Abdullahi Mai da Kurgui.
Kiran mu lura 'yan uwana. Lafiya uwar jiki har zuciya. Uwa mu lura. Ginshiki na rayuwa ce bai.
To madalla, masana kiwon lafiya sun siffanta bacci a matsayin hanya da ke samarwa jiki da ƙwaƙwalwa hutu, musamman ma idan mutum ya gaji bayan gudanar da wasu ayyuka na yau da kullum. Kazalika masana kiwon lafiya sun bayyana samun bacci a matsayin hanya da za ta taimaka wajen samarwa jiki hutu da ma ƙoshin lafiya. To ko shin me ke janyo rashin samun bacci ga mutum? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Naka Joseph na Baba, ƙwararren likita na cututtuka da ke Jos, jihar Filato a tarayyar Najeriya.
Rashin bacci yana iya yiwuwa wasu yanayi ne da mutum ya samu kanshi na rayuwa, ko kuma wasu cututtukan daban wanda ba dole wai na rashin barcin ba. Kamar kaga ko malaria ko typhoid ko wasu 'yan shaye-shaye hakan nan, ko kuma damuwa sosai na yanayin rayuwa. To kaga damuwa ɗin nan yana iya sa mutum ya samu rashin barci. Sa'ilin nan akwai wasu cututtuka kuma na ƙwaƙwalwa da ake kira da turanci anxiety, wato yawan damuwa sosai, rashin samun kwanciyar hankali, da kuma ciwo shi ma na ƙwaƙwalwa ne ana kiran shi depression, wato baƙin ciki mai tsanani. To kaga irin wayannan su ma suna iya sa rashin barci. Sa'ilin nan kuma akwai asalin ciwon rashin barci, babu wani matsala da mutum yake fama da shi sai dai kawai rashin barcin. To kaga irin shi ne ake kira ciwon rashin barci. Ba a riga an san asalin me yake kawo wancan damuwan ba. Adadi ya kamata a ce mutum da yake girma ya wuce shekara 18 ya kamata ya yi bacci daga tsawon awa 7 zuwa awa 9. Amma kuma yara ƙanana masu shekara 1 watakila ma har zuwa shekara 5 su suna iya bacci na tsawon awa 14 ko kuma awa 17.
Likitoci sun bayyana rashin samun bacci kan yi sanadiyar haɗarurruka na mota, musamman ma ga direbobi da ke tuƙin nisan zango, ko rashin gudanar da aiki yadda ya kamata a wurin aiki ga ma'aikata, da ma sanya wasu mutane su riƙa zamantowa cikin fushi a sakamakon rashin nutsuwa. To ko ta ina rashin samun isasshen bacci kan yi sanadiyar cututtuka, musamman ma manyan cututtuka da suka haɗa da ciwon ƙoda? Farfesa Dr. Sabo Ahmad Muhammad, shehun malami ne da ke koyar da likitoci a Jami'ar Jos, ya yi ƙarin haske.
Ciwon rashin bacci ba shi ya fi kawo ciwon ƙoda ba. Akwai matsala na naso a cikin mafitsara har zuwa ƙoda, wato urine tract infection, da ya fi sa matsalan ƙoda. Amma dai mun san cewa yawan stress, takura, saboda mutum baya samun bacci, zai iya sa jini ya dinga yawan hawa. In jini yana yawan hawa kuma, to yana ɓata ƙoda. In ka je sashin 'yan ƙoda a duk wani babban asibiti, za ka ga likita ya yi nazari ya gano watakila tsohon hawan jini ne ya ɓata ƙoda. Wasu ciwon suga ma yana sawa, amma kuma ciwon hawan jini in shi ne ya ɓata ƙoda, to ba mamaki ka samu alaƙar hawan jinin da rashin wadataccen bacci ko yawan shan gahawa, saboda kar a yi bacci. Watakila mutum yana aikin dare ne, kullum sai ya sha gahawa, Nescafe kenan ko coffee, sai ka ga baya samun wadataccen bacci, jikin shi ya takuru, stress kenan, sannan ya samu hawan jini, daga nan kuma ya kai ga ɓata ƙoda.
Wasu koda sun kwanta ba sa iya yin baccin sai zuwa 12 ko ƙarfe 1 dare. Hakan na da illa?
Wani wataƙila yanayin mutum ne, kaga bai kamata ka sha gahawa ba. In ka sha zai yiwu ka je ka kwanta kana son baccin, kuma ka riga ka tsuma jiki da wani sinadari. Kuma yin bacci ma a cikin haske yana iya hana mutum fara bacci da wuri. Sannan ka sa wani abu mai ƙara yana damun ka, shi ma zai iya kawo damuwa. Sannan ɗaki mai rima, ɗaki cunkusasshe, babu wadataccen iska, zai iya hana mutum bacci. Sanyi yayi yawa zai iya hana mutum bacci. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da za su iya sa mutum ya kwanta yana jiran baccin, baccin ya ƙi.
A lokuta da dama dai wasu mutane kan rasa samun bacci ko da kuwa suna buƙatar yin bacci a sakamakon wasu dalilai na daban. Malama Fatima Umar wata ce da ke fama da rashin samun isasshen bacci inda ya kai ga yanzu haka take fama da ciwon hawan jini da ya shafi zuciya. Ta shaida min cewar kafin yanzu takan yi bacci na sa'o'i da dama. To amma tun lokaci da ta samu juna biyu bayan samun tazarar haihuwa ta fara fuskantar wannan matsala ta rashin samun bacci.
Ni gaskiya abin ya faro min daga ciki ne. Wani ciki ne na samu irin da ana ce ka ɗan yi hutun haihuwa, ka juma baka samu ciki ba haka ɗin nan. To sai cikin ya zo min daban. Tun da cikin ne bana iya bacci da dare, sai a kira sallah asuba ma ido na biyu. Wani lokaci sai bayan na yi sallah asuba na fara bacci, to zan iya bacci na har zuwa wajen azahar. To bacci na da safe nake yi. Da dare kwata-kwata abin da ya yi dai 12n dare har ƙarfe 3 ma wani lokaci, wani lokaci har a kira salatu ido na biyu. Bayan lokacin da na aihu kuma da na aza komai zai dawo daidai, sai na ga abin har yanzu fa ci gaba yake yi. Da abin ya ci gaba da haka ina zuwa asibiti aka auna ni, to aka samu ina da hawan jini. Ina fara jinyan shi sai aka ce matsalan ya samu ya taɓa jijiyoyin da za su shiga cikin zuciya, bai kai zuciya ba amma yana jijiyoyin. To sai aka bani magunguna da nake sha. To duk da magungunan nan da nake sha na aza abu zai dawo daidai, har yau yanzu yaron shekaran shi yana neman 3 kenan, amma har yanzu abun baya yiwuwa. In baccin ma ya sace ni to bai shige awa 3 ba.
Kiran mu lura 'yan uwana. In babu lafiya sai a je asibiti kada a zauna. Me ke
To ko wasu matsalolin lafiya ne rashin baccin kan janyo wa bil'adama da ke neman kulawar likitoci? Dr. Naka Joseph na Baba, ƙwararren likita da cututtuka, ya yi ƙarin bayani.
Na ɗaya kaman hawan jini, rashin hutu daga rashin barci yana iya kawo ciwon hawan jini, musamman idan ma mutum yana da hawan jinin nan a cikin iyali, to kaga yana iya zuwa da sauri. Wani lokaci kuma shi rashin baccin nan yana iya kawo ciwon da muke kira anxiety, wato yawan tunani da damuwa. Yana iya kawo ciwon da ake kira depression, wato baƙin ciki mai tsanani. Wasu ma sai kaga jikinsu yana mutuwa, wasu kuma sai kaga suna hushi, ko ba a ma ɓata musu rai ba sai kaga hushi kawai yana kama su, kamar mood swings kenan ake kira da turanci.
Waɗanda ke da ciwon zuciya ko ciwon hawan jini da suka samu sanadiyar rashin baccin nan sukan iya warkewa?
Eh, suna iya warkewa domin akwai magani na hawan jini. Duk da yake ka san shi ma hawan jinin yana nan kashi biyu ne. Akwai hawan jini wanda shi ba wai wani damuwa ko matsala yake kawowa ba, yana dai cikin jikin mutum ne. To irin wancan sai a yi ta shan magungunan hawan jini tsawon iya rayuwa, kuma ana zuwa ana bincike. Sa'ilin nan kuma wani hawan jinin da wanda saboda wani matsala ne ya kawo, to kaga in aka magance wancan matsala ɗin, shi hawan jinin yana iya tafiya.
Wasu jama'ar da ke fama da matsalar rashin bacci kan nemarwa kansu sauƙi wajen shan magunguna domin samarwa jikinsu hutu. To ko yin hakan na da wata illa ga lafiyarsu? Farfesa Dr. Sabo Ahmad Muhammad, malami a Jami'ar Jos, ya yi ƙarin bayani yana cewa.
Bacci shi fa yana da amfani, in ka hana shi fa to amfanin ba zai samu ba. Shi kansa garkuwar jikin mutum ya fi ƙarfi mutum yana samun bacci. Kuma lokacin bacci lokacin ne ƙwaƙwalwa take adana abin da ta gani, ta ji da mu'amala da ta yi, shine memory, tuna abu. Saboda haka bacci yana da muhimmanci. Duk lokacin da ka kore shi da ƙwaya, to fa ka hana amfanin baccin shiga jiki kenan. Sannan shan magani ma dan ka yi bacci ba na wanda jiki ya buƙata ba, shi ma damuwa ne.
To amma in ya kasance mutum dole sai ya kai wannan lokaci can a makare kafin ya baccin, ko hakan na da illa ga lafiyan jikinsa?
Eh, gaskiya zai yi, don ba mamaki in mai aikin da dole sai ya fita da safe ne ko ɗalibi da yake makaranta, kaga yayin bacci a makare ya tashi da wuri kuma dole ya je wancan wuraren.
Masana kiwon lafiya dai sun lura rashin samun bacci kan janyo wa mutum illoli daban-daban a rayuwa. A don haka suka kawo shawarar cewa ya kamata jama'a su guji yin abubuwa da su hana su yin bacci, kamar yawan shiga damuwa daidai lokacin bacci ko rage yawan shan gahawa ko ma kofi cikin dare da ma yawan shan barasa ko abubuwa da ke janyo maye ko kuwa ƙara kuzari da ma barin ɗaki da haske da ya wuce kima a lokacin bacci. Kazalika sun buƙaci ganin an rage yin aiki da dare lokaci da ya kamata mutum yana bacci da ma daina latsa-latsan waya a lokacin bacci tare da rage yawan baccin rana domin samun baccin dare daidai lokaci da jikin mutum ke buƙatar hutu.
Da ma wasu abubuwa da ya kamata mutum ya guje yi a lokacin bacci don samun ƙoshin lafiya. To jama'a, da haka shirin Lafiya Jari na wannan mako ya kammala. Madadin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar Abdullahi Mai da Kurgui ke mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
To da fatan za mu riƙa bacci don samun wadataccen lafiya. An gaida Abdullahi Mai Dawa Kurgui. Masu sauraro, yanzu kuma filin naku ne akan wasiƙun da kuka rubuto dangane da abubuwan da ke ci maku tuwa ƙwarya, tare da kuma Zainab Bilyaminu Abdullahi. A yi sauraro lafiya.
DW wasiƙun masu sauraro.
Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin wasiƙun masu sauraro. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji wasu daga cikin wasiƙun ra'ayoyinku bisa al'amura na yau da kullum. Tare da ni Zainab Bilyaminu Abdullahi da zan gabatar. Sai ku biyo mu. To madalla. Wasiƙar mu ta farko ta fito ne ta hannun Jikan Mani Dingas tare da Musbahu Mai Shafshaf Dingas daga Jamhuriyar Nijar. Suka ce, DW Hausa, a yau mun zo wannan fili ne domin mu yi kira ga gwamnatin ƙasarmu Nijar don Allah ta ƙara kulawa da ɗaukar matasa aiki, duk da cewa mun san tana yin iya ƙoƙarinta. Muna fatan za ta ƙara kulawa da hakan domin matasan ƙasarmu suna cikin matsala. Idan aka duba wulaƙancin da ake yi musu a ƙasar Algeria, ana cin mutuncin su san babu daɗi. Muna fatan Allah ya sa wannan kira namu zai kai ga inda ya dace. Sai wasiƙa haɗin gwiwa ta hannun Gwani Lawan Ali Gamadan Kura, tare da Naja'atu Alhaji Adamu Katsina, da Malamu Mai Gidan Kallo Gamadan, da Baban nan Mai Shago Gamadan, da Abdullahi Haske Gamadan daga jihar Kano a Najeriya. Suka ce tabbas farashin kayan gona ya faɗi warwas. Sai dai abin takaicin shine yadda su kuma kayan kamfanonin suka ƙi yin ƙasa, musamman taki da siminti da fulawa da taliya, makaroni da dai sauransu. Don haka muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi wa Allah ta dubi talakawa, su ma kayan kamfanonin su yi sauƙi. Sai wasiƙa haɗin gwiwa ta hannun Gali Mamman Ibra, ɗan Nijar mai shafshaf, tare da Nasiru Oga gidan Kabiru na Hantsi Malumfashi, da Lawali na Banki Adamu Sunusi, da Baban Gida Buba Fajewa ta kai, da Yakubu Mai Aski Badaraka, tare da Sale na Kano Bande. Suka ce don Allah ku bamu dama kamar kullum domin mu yi kira ga shugabannin ƙasashenmu na IES da su ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe domin zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Don ganin sun samar wa sojojinmu kayan aiki na zamani domin tunkarar 'yan ta'adda, ganin yadda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, in ji masu iya magana. Daga ƙarshe muke addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wasiƙar gaba taka ce Safiyanu Gumel Zangon Daura daga jihar Katsina a Najeriya. Ya ce badagalar da tsohon shugaban hukumar ilimi na ƙaramar hukumar Zango ya tafka, hakan ya lalata harkokin ilimin ƙaramar hukumar Zango. Don haka mu al'ummar ƙaramar hukumar Zango muke kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, don Allah da ya gaggauta naɗa mana sabon hukumar ilimi wanda zai farfaɗo mana da harkokin ilimi akan lokaci ƙanƙani. Da fatan wannan kira nawa ya kai ga kunnuwan mai girma gwamna. Shirin wasiƙun masu sauraro ke zuwa muku daga sashen Hausa na DW. Sai wasiƙa haɗin gwiwa ta hannun Ciro Malana Umara Maine Soroa da Madu Korau Abba Kyallu da Mamman Shazali Maine Soroa da Buren Bukar Dodori da Muktar Dinga daga Jamhuriyar Nijar. Suka ce DW Hausa, abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine wannan sace-sace da kuma shaye-shaye da matasa suke yi sanadiyyar rashin aikin yi. Wallahi ya kamata hukumomi da masu faɗa a ji su tashi tsaye wajen ganin sun waiwayi wannan al'amarin da kuma samawa matasa aikin yi, saboda duk aikin daba idan ka ji an aikata zaka samu kaso 80 a cikin 100 matasa ne. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan abu, Allahumma amin. Wasiƙar gaba ta haka ce Murtala Ahmad ya ce kamar kullum dai muna ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu da cewa 'yan bindigar Lakurawa na ci gaba da yi wa al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Arewa kisan gilla kusan kowace rana.
Ya kamata a ɗauki matakin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. Da fatan saƙona zai je ga inda ya dace. Sai wasiƙan Madu Korau Abba Kyallu ya ce abin damuwa ne samun 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina kusan 10,000, waɗanda 'yan bindiga suka koro su daga garuruwa kusan 40 bayan yin sulhu da aka yi da 'yan bindigar. Wallahi abin takaici ne ganin yadda ake taya su murnar samun zaman lafiya. Da fatan gwamnatin jihar Katsina za ta ba su kulawa ta musamman. Daga ƙarshe nake addu'ar Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin duniya baki ɗaya. Za mu karkare shirin da wasiƙar haɗin gwiwa ta hannun Yakubu Mai Aski Badaraka da Sunusu Maɗattai da Magaram da Gali Mamman Ibra da Jafar Ɗan Gwamna da Babaye Lefe da Magaram da Babaye Siniya garin Noma daga jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar. Suka ce a yau mun shigo wannan fili ne domin mu yi amfani da wannan dama mu yi kira zuwa ga hukumomin ƙasarmu Nijar. Akan ya kamata kuma ya dace su yi ma wannan hanyar wadda ta tashi kai tsaye daga babban birnin Zandar take zuwa ga Fati da Zarmu da Kasamma da sauransu duba na tsanaki kuma duba na idon basira. Saboda wallahi masu ababen hawa da ke bin wannan hanyar suna matuƙar ɗanɗana kuɗarsu sakamakon gargadar duwatsu da magudanan ruwa akan hanyar. Da fatan dai kiran mu ya isa ga inda ya dace. Da fatan kuma hukumomin Nijar za su yi maganin wannan al'amarin. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Ubangiji ya ba su ikon gyara wannan hanyar. Amin summa amin.
Aiko wasiƙar ka a karanta ya jama'a ni na yi ban kwana. Ya ƴan uwana ku saurara.
Da waɗannan wasiƙu naku muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin abokan aiki da suka bada gudunmawa har shirin ya zo gare ku. Zainab Bilyaminu Abdullahi ke fatan ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na DW.
To madalla Zainab, an gaishe ki amma baki nisa ba, muna tare da ki, barka da shigowa.
Barka dai da aiki.
Yawwa, to
Rahoton wato rahotannin duk da aka to duk dai rahotannin da aka gabatar kamar yadda aka saba dai sun masu sauraron mu kasan a koda yaushe suna bibiyar mu, suna tare da mu.
Kwarai da gaske.
Ba tare da gajiyawa ba, kuma sun bayyana ra'ayinsu da dama akan dukkanin rahotannin, sai dai abin da lokaci ya bamu dama shi za mu samu makarantu. Bari mu fara da wannan rahoto na jamhuriyar Nijar kenan, batun ɗage lokacin komawa
makarantun boko.
To akwai Madukura Abba Kyallu daga jihar Diffa ya ce ɗage ranar komawa makarantun boko da gwamnatin mulkin sojin ƙasarmu Nijar ta yi domin ɗalibai da iyaye su samu damar kwashe albarkatu ya yi daidai. Sai Hassan Mamman Dinnai ya ce
To amma fa ita gwamnati tana cewa saboda a gyara azuzuwa ne.
To shi dai Madukura Abba Kyallu ba mu san daga inda ya samo nashi dalilin ba.
Ita abin da ta ce kenan, don a gyara azuzuwa inda za su koma su zauna.
Haka. To akwai Hassan Mamman Dinnai ya ce tsakanin malamai da gwamnatin ƙasarmu Nijar ya kamata a ɗauki matsaya ta gari domin gudun faɗawar taɓarɓarewar ilimi. Dama kuma ga yadda yake yana tafiyar hawainiya. Akwai Muhammad Sani daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Ya ce wannan matakin da gwamnatin ƙasarmu Nijar ta ɗauka na ɗage ranar komawa makarantun boko zuwa 15 ga watan Oktoba mai kamawa domin yin gyaran azuzuwan karatu, hakan abu ne mai kyau, amma ya kamata a duba halin da malaman kwantaragi ke ciki. To a gurguje bari mu bar wannan rahoto mu je kan batun soke fareti a Najeriya. To akwai Abdulrashid Maska daga jihar Katsina ya ce dama wannan faretin na turawa da ranar 'yancin kan Najeriya ba shi da wani amfani a wannan lokaci da al'umma ke fama da matsalolin rayuwa. Don haka wannan abu ya zo akan gaba, wannan mataki ya yi daidai.
Na'am, to kai ra'ayi.
Abdu Baban Bilal daga jihar Tawa a jamhuriyar Nijar ya ce soke fareti da shugaba Tinubu ya yi na tunawa da ranar 'yancin kai bai zo mana da mamaki ba. Ganin halin da Najeriya take ciki Tamkar babu 'yanci ne. To fa ka ji ra'ayin ɗan mutan jihar Tawa.
Ƙwarai da gaske.
Akwai Sani Sabiu ɗan Ɗagoro daga jihar Katsina. Ya ce soke faretin samun 'yancin kai bai zo mana da mamaki ba, saboda mulkin da ake yi ba a kamanta abin da ya kamata. To bari mu bar wannan batu mu je batun ƙasar Mali. A gurguje akwai na batun ma'aikatan bogi 30,000 haka.
kusan su 36,000.
To akwai ra'ayin Sulaimanu Yusuf daga jihar Maraɗi kenan da Muhammadu Nura Abubakar Salihu da Sani Chamar Rijiyar Lemu suka ce matakin gwamnatin ƙasar Mali na farautar malaman bogi wayanda adadinsu ya kai sama da 30,000 abu ne mai kyau, muna addu'o'i da fatan Allah ya ba su sa'ar wannan aikin.
Na'am Zainab, kamar a lokaci ya tafi, akwai kuma ainihin kamar wani mai sauraron mu shi ma Sani Dauda Ciwanza, na ga kamar suna bikin matar shi kamar ta haihu haka, sai muna taya shi murna akan ƙaruwa da ya samu.
Haka, to Allah ya raya.
To amin Zainab. Ina ga lokaci ya yi za mu dakatar da ke inda za mu sake koma ga Abdullahi Mamman Amadu domin ya kawo mana labaran duniya zagaye na biyu.
DW labarun duniya.
Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza na da wa'adin kwanaki 3 zuwa 4 a wannan makon domin ba shi cikakkiyar amsa game da sabon daftarin kundinsa da ya gabatar na shirin tsagaita buɗe wuta. Sai dai shugaban na Amurka ya yi barazanar abin da ka iya biyowa baya idan wato har ƙungiyar ta kai ga ƙin amincewa da sabon daftarin wanda nan take ya tanadi tsagaita buɗe wuta a yankin Gazar. Trump da ke takaitaccen jawabi gaban manema labarai a ɗazu a fadar White House ya kuma bayyana cewa ɗaukacin ƙasashen musulmi da Isra'ila sun lamunta da sabon tsarin na tsawaitar wato na taswirar ta zaman lafiya, kana idan har Hamas ta yi fatali da shi to ba makawa wani abu maras daɗi zai iya biyowa baya. Ukraine ta sanar da aiki da dakarun da suka goge a harkokin kakaɓo jirage maras matuƙa a ƙasar Denmark a wani mataki na kaiwa ƙasar ɗaukin gaggawa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky shine ya sanar da hakan a yau ɗin nan a daidai lokacin da ƙasashen Turai da Denmark suka fara wani gagarumin atisaye na haɗin gwiwa da nufin yi wa Rasha farin ɗango wajen wato farar ɗango wajen kakaɓo jirage maras matuƙa da suka zarge ta tana amfani da su wajen yi wa ƙasashen barazana. Ƙasar Qatar ta bayyana jin daɗi da gamsuwa game da tabbacin tsaro da ta samu daga Amurka bayan da Isra'ila ta yi alwashin cewa ba za ta sake kai wa ƙasar wani sabon hari ba. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya sanarwa hukumomin Qatar wannan alkawari a yin tattaunawarsa da sarkin Qatar ta wayar tarho a ranar Litinin. Kana kuma hukumomin na Qatar sun tabbatar da cewa sun gamsu da yadda Isra'ilar a ƙashin kanta ta amince da cewar ba za ta yi wani sabon farmaki ba a ƙasar. An samu hauhawar farashin kayayyakin more rayuwa da na bukatun yau da kullum a ƙasar Jamus a watan Satumban da ke ban kwana, a cewar wasu alƙaluman wucin gadi da aka fitar a wannan Talata. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Mu'awiya, gare ka.
An gaishe ka Abdullahi Mamman Amadu. Gabaki ɗaya da haka shirin namu na wannan lokaci ya kammala yanzu, a madadin shi Abdullahi Mamman Amadu da ya fassara kuma karanto mana labaran duniya. Zainab Bilyaminu Abdullahi ita ce ta karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku. Suleiman Babayo shine editan da ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Birita Guruna da Claudia su ne suka kula da ɓangaren sauti. Sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da na gabatar da shirin daga nan birnin Bonn tarayyar Jamus nake cewa mu kasance lafiya sai da marice idan Allah ya kai mu.
Kama tashar ka kaje, DW, da Hausa za su yi labaran mu fahimta mu je. Shekara 60 Deutsche Welle na gwagwarmaya ta yi nasara. Ka ci gaskiya dokin ƙarfe murna muka yi ma.
Rediyo.
Shekara 60 a gwagwarmaya, DW Hausa. Yarari, yarari, yarari ga da daɗin zance. Rediyon jama'a da wata da shekara 60 a gwagwarmaya, DW Hausa. Kama tashar ka kaje